Mutanen Kwankwaso kullum ta Allah suna kallon cewa Abba bai kyauta musu ba. To shi Kwankwason har zuciyarsa haka ne? Kullum ta Allah mutanen Abba suna ganin 'yan Kwankwasiya suna yunkurin kada su. To zuciyar haka ne? Mutane su dinga yin lissafi na wannan siyasa. Wannan ƙasa tamu a bar alfahari ce, a bar kallo ce, a bar aiwa addu'a ce. 'Yan baya sun shuɗe, na gaba Allah ya sa su cimma zaman lafiya. Mu da muke raye, mu ma Allah ka tabbatar mana da lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ka ansa addu'o'in alhazanmu, Allah ka ansa addu'o'in malamanmu, Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka yaye mana damuwar da take damun mu a Najeriya saboda arzikin manzon Allah. Malam Idris, wannan kenan. To kai tsaye, ka san tun da wancan satin mun yi a ɗan fashi, na je Kebbi, na je Sokoto, na yi ƙoƙarin in dawo ranar Lahadi saboda mutane da dama sun saba da wannan ɗan tebur namu. To na yi ta karɓar waya ina ba da haƙuri, yanzu ma ina ba da haƙuri. Kuma akwai buƙatar a yi wa mutane jawabi cewa a kullum a tafa muke, ba a zaune muke ba. Saboda haka in an ji mu to muna nan, in ba a ji mu ba a yafe mana. Abin da muke faɗa na alkhairi dai a ƙasar nan za mu ci gaba da faɗa, kuma za mu ci gaba da tattaunawa da kowa. Duk wanda kuma yake da shawara ya bamu, wanda kuma yake ganin ƙasar nan ba ta yi mar daidai ba, shugabancin da ake yi ba daidai ba ne, to ya yi addu'a, ya yi addu'a. Ita kuma siyasa kar ta raba ka da naka. Don rintsi muna ƙara gaya matasanmu da mata da dattawa a girmama juna, kada zancen siyasa ya raba ka da naka. Waɗannan siyasa da kuke gani ana yi a wannan duniya tamu ta Afirka kaɗai, ban ce ma iya Najeriya ba, shugabannin ba bakin su ɗaya, takun su ɗaya, abin da suke yi tsakaninsu in aka gaya wa mutum wani ba zai yarda ba. Suna ganin girman junansu kuma suna da alaƙa mai kyau a tsakaninsu. Kar ka ga mutum ya fito takara ina sai na kada wani, ba za a zaɓi wani ba, ka ɗauka wai wannan abun wata gaba ce tukuru, kai kuma kana karkara. Kullum ina ta faɗa wannan, Malam Idris, bayan daina ba. Kai kuma kana gefe kai ta kallon abun a matsayin gaba, ka ara ka yafa haka kurum, kai ta tsine tsine, kai ta gaba, kai ta kullace kullace, wanda ƙarya suke yi, ba gaskiya ba. Kai in kana yi da gaske, to su ba da gaske suke ba. Nan ta faru a nan, ta kuma faruwa a baya, ko yanzu ma a cikin haka muke. Mutanen Kwankwaso kullum ta Allah suna kallon cewa Abba bai kyauta musu ba. To shi Kwankwason har zuciyarsa haka ne? Kullum ta Allah mutanen Abba suna ganin 'yan Kwankwasiya suna yunkurin kada su. To zuciyar haka ne? Mutane su dinga yin lissafi na wannan siyasa. Amma dukkan mu zo kan wannan lokaci, akwai bisa al'ada yadda aka saba, mukan shiga gidan Baba Ganduje.
Birnin tarayya Abuja ba?
Yawwa, mukan leƙa gidan Baba Ganduje mu kai ma ziyara ta aiki. Mai girma Abdullahi Umar Ganduje, uban jam'iyya a ƙasa, babban jagora a ƙasa, babban jagora a jihar Kano, dattijan arziki. To mukan ɗauke shi a wannan lokaci, ko kuma in ce da kai a wannan teburi, mu ɗan gode mu yaba masa da ƙoƙarin da yake yi. To a wannan satin da ya fice an yi shidimomi daban-daban, tunda ba mu zo wannan tebur mun ce komai ba. To kuma mutane suna bin mu bashi, musamman abin da muka yi ta kira a yi kuma Allah ya yi, cewa Murtala ya zama mataimakin gwamnan Kano. Mun yi roƙi Allah, mun roƙi shugabanni, Allah kuma ya yarda yau Murtala shine mataimakin gwamna a yanzu da muke maganan nan a jihar Kano. Allah ka taimake su da shi da gwamna su sauke alkawarin da Allah ya ɗora musu. To a nan Abdullahi Umar Ganduje ya yi shidima da shi da makarrabansa duk gaba ɗaya, muna gode musu, musamman yadda ita ɗawainiya akan sai an bai Murtala. Daman a baya ma mun gode, muna ƙara godewa Ganduje, muna godiya. To da aka zo yanzu ma aka yi abin da aka yi, a majalisu suka tantance dukkan 'yan majalisunmu na jihar Kano, muna gode musu. Abin da ya kamata su yi to sun yi, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ibada. To mai girma Abdullahi Umar Ganduje duk da haka ba haƙura ba, har sai da ya je ya raka mai girma mataimakin gwamna ofis, aka kai ziyara ta musamman ta aiki, aka raka shi kan aikinsa, ya jawabi na musamman, su ma sun yi jawabi na musamman. Ga mai girma Abdullahi Umar Ganduje.
Ga mai girma Malam Ibrahim Shekarau, babban duk da ka sani a Kano wanda yake da kunya da kima, mai son ci gaban Kano, ya zo wannan babban rakiya da aka yi wa Murtala. Kuma mun gode wa Allah, mun gode wa waɗannan jagorori, Allah ya saka musu da alkhairi. To shidima ce ba za ta ƙare ba, ba za ka ƙare ba sai ran da baka nan. Duk abin nan da ake yi, al'umma ake wa shidima. Wasu daman an halicce su ne su yi wa mutane shidima. To a goben nan ko a yanzu in ka kallaci waɗannan mutane a nan Kano, su ukun nan, Kwankwaso, Ganduje, Malam Ibrahim Shekarau, ko ba ka so, mutane ne da Allah ya halicce su suke wa Kano shidima, suke wa ƙasa shidima. In wannan ya yi ya matsa, wannan ya zo ya yi, sun ta karɓa karɓa, kowa ya shaida. Duk ba za mu raina ba abin da suke wa mutane. Allah ya ba su ladan abin da suka yi, kuskuren da suka yi kuma Allah ka yafe musu. Mun gode Abdullahi Umar Ganduje, mun gode Malam Ibrahim Shekarau a wannan ziyara. Mai girma Murtala Sule Garo, Allah ya taya shi riƙon wannan kujera mai albarka da Allah ya bashi. Allah ya bashi ikon riƙe amanar mai girma gwamna. Abin da aka to ɗin nan ake so a yi na alkhairi, Allah ya tabbatar da shi gaba ɗaya, har ma wanda ba a zata ba. Allah ka taimaki Kanawa, Allah ka taimaki Kano, Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan hidima ce mai kyau, Malam Idris. Mun gode wa waɗannan jagorori gaba ɗaya.